Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ba da jimawa ba a wannan mimbari mai albarka muke ban kwana da wata shekara da ta gabata. A yau sai gashi kamar kiftawa da bismillah, ita ma shekarar da ta gabata muna ban kwana da ita a yau. Wannan yana nuna maka yadda duniya take tafiya da gaggawa, wadda duniya take ‘yar ƙanƙanuwa da bata taka karya ta karya a gurin Allah ba. Tana tafiya cikin gaggawa, waɗanda su ne tafiyar kwanakinmu. Don haka wa'azi ne ba ƙanƙani ba, darasi ne ba ƙarami ba gare mu, ga dukkan wani mai hankali ya sani cewa wannan jujjuyawar dare da yini da yadda tafiya take tafiya cikin gaggawa, kamar jiya-jiyan nan aka yi bankwana aka tarbi wannan shekara sabuwa, gashi yanzu ta zama tsohuwa, yau kuma ana tarbar sabuwa. Yau muna shekara ta 1447, wanda kafin kwana biyu da suka wuce muna shekara ta 1146. Wannan yana nuna mana cewa lalle mu zama a cikin shiri ko da yaushe, sani cewa duniyar nan ba komai bace. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Abu Bakra al-Harith an-Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu yake cewa innal zamana kad istadaraka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Zamani ya jujjuya kamar yadda yake tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Annabi ya ce shekara watanni 12 ne, a cikinta akwai watanni guda huɗu masu alfarma, ma'aiki ya bayyana su, ya ce akwai guda uku da suke jere da juna, suke tare da juna, su ne watan Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram. Sannan sai Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Sai Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Waɗannan watanni masu alfarma Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa gare su, inda Allah ya ce inda iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Watanni 14 12 ne a wajen Allah a cikin littafin Allah. Tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa haka ya tsara tafiyar watanni na shekara. Ya ce a cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma, waɗanda su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin wancan hadisi na Abu Bakra radiyallahu ta'ala anhu. Allah subhanahu wata'ala ya ce minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim. Wannan shine addinin hanyar da take miƙaƙƙiya. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku yadda ku zalunci kawunanku a cikin su. Allah subhanahu wata'ala ya haramta yin zalunci, wato aikata saban Allah a cikin waɗannan watanni huɗu masu alfarma. Me yasa Allah ya keɓance waɗannan watanni huɗu ya ce ya haramta yin zalunci a cikinsu, tare da cewa Ubangiji ya haramta yin zalunci a kowane lokaci? Babu lokacin da aka halatta wa ɗan adam ya zalunci kansa ko ya zalunci waninsa, ya aikata saban Allah, babu wani lokaci da aka halatta masa yin wannan. Amma duk da haka Allah ya keɓance waɗannan watanni guda huɗu saboda ya nuna maka girman sha'aninsu, saboda ya nuna maka cewa saban Allah a cikinsu ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Idan kana saba wa Allah a wasu watanni, to ka sani saban Allah a cikin waɗannan watanni huɗu masu alfarma yana da girman sha'ani, yana da girman lamari a gurin Allah, ba ƙanƙani ba ne. Kamar yadda aikata alheri, aikata kyakkyawan aiki a cikin waɗannan watanni yana da girman falala a gurin Allah. Shi yasa Allah ya keɓance su ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Duniya kamar yadda muke magana, duniya guri ne wanda yake ɗan takaitacce, rayuwa ce mai gushewa, ba rayuwa ce ta dawwama ba, ba rayuwa ce ta har abada ba, rayuwa ce ta ƙanƙanin lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari, ya ba da misalin duniya, ya ce inna ma mathalul hayatid dunya Misalin rayuwar duniyar nan da kake gani, ya ce kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai tsirran da suke ƙasa suka cakuɗu da shi, suka gauraye da wannan ruwa. Mimma ya'kulu an-nas wal an'am, daga abin da mutane da dabbobi suke ci, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrafaha, har sai da ƙasa ta yi ƙawa, ta caɓa kwalliya, wa zayyana, ta yi ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha. Mutanen da ke kanta suka yi tsammanin cewa suna da ikon su ci amfaninta. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarinmu ya zo mata dare ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai muka maida ita girbabbiya, ka allam taghna bil ams, kamar da ɗaya jiya ba a taɓa yin ta ba. Allah ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Haka muke bayanin ayoyinmu daki daki, amma ga mutanen da suke masu tunani, masu hankali, masu hangen nesa. Haka nan a wani gurin Allah ce wadrib lahum mathalan hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah. Ka ba su labar, ka ba su misalin rayuwar duniya, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, tsirran da suke ƙasa suka gauraye da shi, sai ya waye gari a bushe, ba wani lokaci ya bushe ƙayau, iska tana kaɗa shi, tana ɗaiɗaita shi. To Allah mai iko ne akan komai. Saboda haka rayuwar duniya ba rayuwa bace da ɗan adam zai zo ya miƙe ƙafa a cikinta, ya riƙa tasarrufi kamar ya zo wajen da babu, wato ba zai bar shi ba har abada. A'a, rayuwa ce ɗan ƙanƙanuwa. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada kai komo zirga zirgar kafirai a bayan ƙasa ya baka, wato ya ruɗe ka. Kada ka ruɗu da zirga zirga da kai komo da kafirai suke a duniya. Mata'un qalil, Allah ce dan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, sannan ƙarshe makomarsu jahannama. Tir da wannan shimfiɗa idan ta zanto makoma ita ce jahannama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ayoyi da dama ya nuna mana cewa rayuwar duniya rayuwa ce mai saurin wucewa, kamar kyaftawa da bismillah. Gida na dawwama shine lahira. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata. Wannan rayuwar duniyar ya ku mutane na dan jin daɗi ne kankani, wa innal akhirata hiya darul qarar. Lalle lahira ita ce gida ta dawwama, gida matabbaciya. Wata rana kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yana cikin sahihaini, sun shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suka gan shi ya tashi daga bacci ya kwanta akan wata tabarma wanda har jikinsa yayi burɗin burɗin saboda kwanciya akan ta, saboda babu wani abin shimfiɗa mai laushi ko wata katifa da Annabi ke kwanciya akan ta sai wannan tabarma. Ya tashi jikinsa duk tayi dabbara dabbara a jikinsa. Sai suka ce ya Rasulullahi, ba za mu samu maka shimfiɗa mai laushi ba wanda za ka riƙa kwantawa a kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗi baki ya ce da su, mali walid duniya, me ya haɗa ni da rayuwar duniya, me ya haɗa ni da duniya? Ni misali na kamar matafiyi ne da ya zo ya zauna ya sauka gindin bishiya don ya sha inuwa ya ɗan huta, sannan ya hau abin hawansa ya tafi. Haka nake a duniya. Karakibin istadalla tahta shajaratin thumma qama fatarakaha. Ba na zo zama ba ne, ba na zo zama ba ne. Haka yake gaya wa Abdullahi dan Umar, ya ce da shi, kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil. Ka zanto a duniya kamar bako, ba wanda zai zo baƙunta yayi tunanin cewa ya zo garinsa, ya zo cikin danginsa, ya zo masaukinsa. A'a, baƙo ne ya zo, wani abu ya kawo shi zai yi tafi. Aw abiru sabil, ko matafi da ya zo cewa ta kan hanya ya tsaya ya sayi abinci, ko ya tsaya ya huta, ko ya tsaya gaisa da wasu ya wuce. Daga lokacin Annabi Abdullahi dan Umar yake cewa, idan ka kai kaga kawaye gari Kada ka sa tsammanin za ka kai yamma. Idan kuma ka kai yamma, kada ka riƙa sa wa kanka tsammanin za ka kai safiya. Da sanda kake da lafiya, ka mori lafiyarka saboda rashin lafiyar da za ta iya riskarka. Lokacin da kake cikin kake da ranka, ka mori rayuwarka kafin mutuwarka. Ala innama ad-dunya ka dhillin banaytahu, duniya kamar inuwa ce. Wala budda yawman anna dhilluka za'ilun, anna dhillaka za'ilun. Wata rana inuwar nan zaka neme ta ka rasa ta. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa Allah yana da wasu bayi masu hankali waɗanda suka yi wa duniya saki uku, suka ji tsoron fitintuninta, yayin da suka san cewa duniya ba matabbata bace, ba gurin zama bace, sai suka ɗauke ta a matsayin wani kogi ne da suke ciki, suka mayar da kyawawan ayyukansu suka zama kamar kwale-kwale ko jirgin ruwa wanda za su tsallake wannan kogi da shi. Wannan su ne mutane masu hankali waɗanda suka ɗauki duniya wani wuri ne da suka zo za su ƙetara su wuce zuwa gurinsu na har abada. Jujjuyawar duniya, jujjuyawar lokaci, saurin gudun lokaci, duk wanda yana nuna maka cewa ita duniyar ‘yar kaɗan ce. Sayyidina Ali yana cewa duniya ta ba da baya, lahira kuma tana matsowa. Kowanne daga cikinsu yana da ‘ya'ya, wali kullum minhuma abna, kowanne daga cikinsu yana da ‘ya'ya. Duniyar da ta ba da baya ta tafi da lahirar da take matsowa. Ya ce to ku kasance daga cikin ‘ya'yan lahira, kada ku zamo daga cikin ‘ya'yan duniya. Ya ce da su ku sani yau ita ce ranar aiki ba hisabi, amma gobe ita ce ranar hisabi babu aiki. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ku yi wa kanku hisabi kafin a zo ranar da za a yi muku hisabi. Ku auna kayanku da kanku kafin a zo ranar da za a auna muku kayanku. Ku yi shiri, ku yi kwalliya ranar da za a yi baje koli babba, ranar babban baje koli, ranar da za a bijiro da ku gaba ɗaya ga Ubangiji, babu wani abu da zai koyi ga Allah subhanahu wataala. Don haka ka fita da abubuwan da za ka yi alfahari da su, ayyukan da za ka yi alfahari da su gaban Allah subhanahu wataala. ‘Yan uwa musulmi, wannan watan da muke ciki shine watan Al-Muharram, ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma. Shekarar hijira ta musulunci tana ƙarewa da wata mai alfarma, shine watan Zulhijja, tana farawa da wata mai alfarma, shine watan Al-Muharram. Dan uwa musulmi, zaka ga ka kammala shekarar ka da ta gabata da kyawawan ayyuka. Hakanan ana so ka buɗe sabuwar shekarar ka da kyawawan ayyuka. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya abin da ke tsakanin wancan aiki na ƙarshe da wannan aiki na ƙarshe, sai ya sanya shi ya zanto mai kyau. Duk sanda zaka yi wa Allah subhanahu wataala bauta a farkon lokaci mai kyau, kai a ƙarshen lokaci mai kyau, tsakankanin wannan sai Ubangiji ya sanya maka shi ya zanto mai kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa as-salatu salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan kaffaratun lima bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Tsakanin salloli biyar, tsakanin kowace da ‘yar uwarta, azahar tsakaninta da al'asar, la'asar tsakaninta da magariba, magariba tsakaninta da isha'i, isha'i tsakaninta da asuba. Allah yana kankare abin da yake tsakankaninsu yayin da aka guji manya-manyan laifuka. Haka nan tsakanin juma'a da juma'a, haka nan tsakanin Ramadan da Ramadan, Allah yana kankare abin da yake tsakankanin wannan laifuffuka Idan aka guji manya-manyan laifuffuka. Wanda yana nuna maka farkon aikinka da ƙarshensa yana taimakawa wajen ka samu tagomashin kankare zunubanka na tsakankanin waɗannan ayyuka. Don haka Allah subhanahu wataala ya ƙaddara wannan shekara ta musulunci za ta ƙare da wata mai alfarma, wanda yake wata ne da ke cike da ayyukan alkhairi, shine watan Zulhijja da muka gama, aka gama wato cin ribar da take cikinsa na kwanaki 10 na farkonsa, da irin ayyukan da aka yi a cikin kwanakin hajji da ayyamut tashrik, abinda aka yi na hadaya da sallar idi da azkar da aka yi ta yi. Sannan kuma wannan farkon shekara shi ma ya fara da al-Muharram. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne, wato wace sallah ce tafi kowace sallah lada bayan sallar farilla, sannan kuma wani azumi ne na taɗawu'i na nafila yafi kowane azumi lada bayan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar da tafi kowace lada bayan sallar farilla ita ce sallar dare. Sannan azumin da yafi kowane lada bayan azumin Ramadan na farilla shine azumin da mutum zai yi a cikin wannan wata na Al-Muharram. Saboda haka wannan wata wata ne da ana son azumtarsa, kai azumi a cikinsa iya abin da Allah ya hore maka. In kuma daman kai mai yin azumin nafilfilu ne, to ka ƙara zage dantse, ka sani cewa Allah yana fifita lada, yana ninninka lada a cikin wannan wata. Sannan bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin Ashura, shine 10 ga wannan wata na Muharram. 10 ga wannan wata na Muharram. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Larabawa tun a jahiliya suna azumin watan Ashura, suna azumtar ranar Ashura. Annabi ma yana azumtar ta tun kafin ya hijira. Da ya hijira ya samu Yahudawa suna yin azumin su ma 10 ga Muharram, ya tambaye su dalilin da yasa suke wannan azumi, suka ce ta ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya tserar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna. Saboda haka Annabi Musa da mutanensa suka yi azumi a wannan ranar don godiya ga Allah, shine mu ma muke yin wannan azumi don mu gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ai mun fi ku cancantar Annabi Musa. Saboda haka Annabi ya ci gaba da azumi a wannan ranar. Kamar yadda hadisin Aisha ya nuna, daman can yana yi, amma wannan ya ƙara masa ƙaimi, ya ƙara tabbatar da cewa yana kan sunna ta annabawan Allah, da Allah ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shari'ar annabawa. Don haka Annabi ya ci gaba da azumin Ashura dab da rasuwarsa, komawarsa ga Allah, ya shi alwashin in Allah ya kai shi wata shekarar zai hada da azumin 9 ga wata, shine Tasu'a. Yace la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi', in Allah ya kai ni baɗi zan yi azumin 9 ga wata da 10 ga wata. Allah ya karɓi ransa a cikin Rabiul Awwal kafin ya kai wata shekarar. Amma wannan ya ci gaba da zama sunna ga wannan al'umma, sa azumci 9 da 10 na wannan wata na Al-Muharram. Akwai azumi a buɗe a cikin wannan wata, kamar yadda muka ce siyamu shahrillahi al-Muharram da Annabi ya faɗa. Sannan kuma akwai azumi musamman a 9 ga wata ga 10 ga wata. Na 10 ga wata shine asali, sannan ana so ka haɗa shi da na 9, sannan kuma ana so ka yi azumi daidai abin da Allah ya hore maka a cikin wannan wata. Annabi bai taɓa yin azumin wata ɗaya cikakke ba daga farkonsa har ƙarshensa sai Ramadan. Saboda haka kakkace za ka yi daga farko har ƙarshe, wannan baya daga cikin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ka azumci abin da Allah ya hore maka, in kuma daman can kai ba abocin azumin ne, to shikenan wannan wata dama ce ta samu na ka ƙara samun ƙarfin gwiwa. Kuma mu sani Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man sama yawman fi sabilillah ba'adahu Allah ba'ada Allah bainahu wa bainan nari 70 kharifa. Wanda duk zai yi azumin rana ɗaya yayi ta dan Allah, rana ɗaya kai azumi na nafila dan Allah, Sai Allah ya nesanta ka tsakaninka da shiga wuta shekara 70. Saboda azumin nafila ko babu wata wato wani bayani na falala na musamman da ya zo a kansa, yana da wannan falalar. To ballantana kuma ya dace a cikin irin waɗannan lokuta da Allah subhanahu wata'ala ya hore ma wannan al'umma don ya buɗe mata ƙofofin rahama. Wannan duka yana nuna rahamar Ubangiji da ta yalwaci wannan al'umma. Wa rahmati wasi'at kulli shay, ta yalwaci komai. Saboda haka za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ƙofofin rahamarsa yake ta buɗe ma wannan al'umma. Shi yasa babu asararre, babu taɓaɓɓe, babu wulaƙantacce, babu lalatacce wanda ya tsinci kansa cikin wutar jahannama, duk da irin wannan ƙofofi masu yawa da Allah subhanahu wataala ya buɗe ma wannan al'umma. Ka yi aiki ɗaya a ninka maka shi 10, a ninka maka shi 700, a ninka maka shi ba iyaka. Aiki ɗaya za ka yi hasana, amma Allah ba zai baka ladan aiki ɗayan ba, sai ya ninninka maka shi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Sannan ka zo ka yi wani aiki a kankare maka wasu kurakuranka da wasu laifuffukanka, ka zo ka yi wani aiki a ɗaga maka darajarka. Ga su nan Ubangiji subhanahu wataala ya yaujauta su cikin wannan al'umma, ba wata al'umma da ta samu wannan irin wannan gata sai wannan al'umma. Amma a ce duk da irin wannan bonanza da Ubangiji yake yi, da baje koli mai arha irin wannan, a ce wa mutum ya tsinci kansa cikin halakakku, cikin ‘yan wuta, ai babu taɓaɓɓe a sarare irin wannan. Saboda haka mu ribaci wannan lokaci kuma yawaita yin addu'o'i musamman ga ƙasanmu da al'ummanmu da sauran al'umman musulmi a ko'ina. Allah ya fitar da mu daga cikin mawuyacin halin da muke rayuwa a cikinsa. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasanmu. Allah ya raba mu da ayyukan ta'addanci a ƙasanmu. Allah ya kinsa shiriya da nutsuwa da tarbiyya a cikin zukatan matasanmu. Abubuwan da suke ta faruwa musamman a nan garinmu na Kano na ainihin taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewar matasa da sace-sacen waya da kashe-kashe da yanke-yanke da ayyukan daba, Allah ka kawo mana sauƙinsa. Allah ka kawo mana sauƙinsa. Allah ka kinsa wa masu hankali da masu shugabanci a cikin wannan al'umma, ka kinsa musu hikima da dabara da kishi su tashi su tunkari wannan matsala. Allah ka kawo mana ƙarshenta. Allah subhanahu wata'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.